Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A masu kallon mu da sauraron mu a kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News. Kamar yadda muka muku alkawari, za mu kawo muku tattaunawa tare da wata baiwar Allah matashiya a nan cikin garin Azare, wanda na san fuskokin nan da yawa sun sassanta. Yau 13 ga watan Januwari, shekara ta 2025, wannan shirin Dausayin Matasa ya karɓi baƙuncin wannan baiwar Allah. Dalilin zaɓowa wannan baiwar Allah a yi tattaunawa da ita shine domin ba wa dama a matasa, especially mata. Wannan kafan sadarwar tana gayyatowa maza da yawa da yawa. So sai aka ce akwai buƙatan a zazzaunta da su amfanar da al'umma. Da farko muna maki barka da zuwa kafan sadarwa na Sabiya 15 Online News.
Na gode.
Masu sauraro sun damu, duk da na yi tallan tattaunawa a kafan sadarwa, za su zo su san sunanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hauwa'u Hashim Mimi, wacce wasu da yawa suka sani da uwar marayu.
To masha Allah, uwar marayu, barka da zuwa kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News.
Barkanka.
Ga ki a kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News, masu sauraro za su so su san takaitaccen tarihinki.
To, da farko dai kamar yadda kuka ji sunana Hauwa'u Hashim, ni 'yar Azare ne, haifaffiyar garin Azare. Kuma na yi karatu na primary school, secondary school duk a garin Azare. Sannan na yi diploma na ma.
A ina? Ba mu san ina kika yi firamare ba, ba mu san ina kika
Na yi primary school ɗina administration. Kuma na fara secondary school ɗina ma administration. Sannan na kammala, na yi diploma na a College of Education Azare. And still yanzu kuma ina nema a Gaɗau. Insha Allah.
Hajiya, babu shekarun da kika gama ko da wani course mate ɗinki ga wannan?
To, zan iya cewa dai zan iya tuna na secondary. Yauwa, sannan kuma na gama diploma na 2022. Yauwa.
To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin ya Allah.
Mimi, bari mu tafi kai tsaye. Ga ki a kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News kamar yadda muka gabatar a karo na farko, kuma da shirin da muka yi wa laƙabi da shirin Dausayin Matasa. Me za ki ce game da wannan gayyatar da muka miki?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan gayyata sosai. Sannan kuma ina fatan Allah ya sa yadda muka fara lafiya mu gama shi lafiya.
Amin, amin ya rabbi. Tun da mun yi wa shirin laƙabi da cewa a Dausayin Matasa, matasa, to ya mu ce dausayin matashiya, right? Mimi, wace ce matashiya a hangenki, a tunaninki? Mun gayyaci mutane da yawa, maza da mata, yara da manya. Mun ce
Wannan ita ce matashiya.
A yadda kika fuskanta kenan.
Eh mana.
So Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin ya Allah.
A daidai wannan lokaci duk dai muna magana akan matashiya, to bari mu ɗauka mu ce 'yan mata. Ya rayuwan 'yan matan wannan zamanin yake idan muka duba da TikTok, Instagram, hanyoyin ɓata tarbiyya da sauransu. Amma kuma in muka ɗauka, yaya rayuwan 'yan matan wannan zamanin yake?
To, rayuwa dai yanzu ta kasu kashi-kashi. Yawwa. Rayuwa yanzu wasu ta musu wahala, wasu kuma tana cikin yi musu daɗi.
Ba kya ciki kenan.
To, wasu daga cikinmu ta musu wahala, wasu daga cikinmu tana musu daɗi. Zan iya cewa ina ciki, saboda ni ma akwai ranar da zan ji ba daɗin, akwai ranar da kuma zai kasance ina cikin jin daɗin rayuwa.
Masha Allah. To yaya rayuwar nasu yake ciki?
Gaskiya rayuwar yanzu ta zama dai abun a duba. Maganar gaskiya, matasanmu na yanzu, 'yan mata, suna fuskantar ƙalubale da dama. To abun ya zama gaskiya sai dai addu'a kawai.
To Allah Ubangiji ya datar da mu, kuma Allah ya ɗora mu a daidai.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Kamar yadda kika faɗa, kika ce a cikin bayananki na tarihinki An yi miki laƙabi da cewa wai uwar marayu. Ko?
Tabbas.
A ina kika samo sunan? Me yasa ake gaya miki?
Na samu sunan ne ta sanadiyar makaranta.
Na'am? Ban ji ba.
Na samu sunan ne ta sanadiyar makaranta.
Ba kin samu sunan ba, me yasa ake ce miki uwar marayu?
Labarin mai tsawo ne, amma zan iya yin sa a taƙaice. Ka san akwai wannan da ake gamji a makaranta ba? Yawwa, so a College of Education na samu wannan sunan. Aka saka mun uwar marayu. Sakamakon wasu yara da suka zo su suna buƙatar wani tallafi, na yi ƙoƙari na tallafa musu, sun ji daɗin haka. To daɗin hakan da suka ji, sai suka je suke faɗa a cikin makaranta, sun ji daɗi har malamanmu suka san zancen. Daga nan kuma sai suka yi amfani da wannan damar suka samu wannan suna ta uwar marayu, sai uwar marayu sai ya bi ni.
To sai uwar marayu ya bi ki.
Eh, sai uwar marayu ya bi ni saboda wannan tallafin.
To masha Allah. Ok, kamar yadda abubuwa ke gudana a daidai wannan lokaci, idan muka ɗauka muka ce a maganar lalacewan tarbiyya.
Tabbas.
A daidai wannan lokaci taɓarɓarewan tarbiyya ya yi yawa a cikin al'umma, especially idan muka ɗauka da Allah a yadda kika fuskanta, laifin na waye?
To, gaskiya taɓarɓarewar tarbiyya a yanzu.
It's okay.
Yanzu gaskiya zan iya cewa da yawa a ciki akwai gudumawar iyaye.
To, me yasa kika ce haka?
Sannan kuma akwai gudumawar samari.
Me da kyamarar can gun nan mana.
Akwai gudumawar samari, akwai na iyaye. Ina da dalilin kuma da yasa na faɗi haka. Saboda kaga yanzu samari da yawa soyayya shi yake causing ma ƴa mace ta faɗa wani halin. Sannan kuma su iyaye su ma tasu gudumawar ta daban ce.
Na lalacewar tarbiyya?
Tabbas.
To me yasa kika ce haka?
Yauwa, ina da dalili, saboda kaga yanzu uwa ce za ta zo ta ‘yarta ta fita ta je ta dawo ta kawo miki kuɗi, kin karɓa ba tare da kin tambayi wannan ‘yar a yanda ta samu kuɗi ba. Ta yi amfani da wannan kuɗin, ke ma kin karɓa kin yi amfani da shi ba tare da kin tambaye ta ba. Kuma ka sani akwai lokuta da dama wanda iyaye su suke bayar da dama na gurin lalacewar tarbiyyar ‘ya'yansu ta hanyar
Na'am, go ahead.
ta hanyar cewar idan ‘ya ta dawo gida ba za ki tuhume ta daga ina take ba, ina ta je, sannan a ina ta samu kuɗi. Za ki ga suturu a jikinta kala-kala masu kyau. Ba za ki tambaye ta ina ta samu ba. Kuma wannan ‘yar taki, bayan kin san cewar ba ta sai da ko da magi ne guda ɗaya, kuma ki batta a haka ta je ta dawo ta baki kuɗi kuma ki karɓa ba tare da kin mata tambaya ba. Akwai matsala fa wannan, ka san da haka?
A'a, ban sani ba saboda ba ni ba uwa bane.
Eh to, haka ne, amma dai a naka kintatan na ɗa namiji za ka iya faɗan haka.
Ok, amma ke yanzu a tunaninki zargi kike yi ko kuma kin tabbatar da haka ne?
Ba zargi bane ba. Ba zargi bane ba, saboda hakan yake faruwa.
To me yasa? Haka yake faruwa a cikin al'umma.
Haka yake faruwa yanzu. A cikin kashi 100 na al'umma, zan iya ce maka 70 haka suke. Suna fuskantar irin wannan rayuwar sosai. Wasu matan abun tausayi ne, tabbas dan tausayi abun tausayi ne, amma kuma ya kamata su kasance suna haƙuri, suna danne abin da yake zuciyoyinsu saboda gudun faɗawa halaka.
Yanzu dai ‘yan uwa masu kallon mu, kuma na alƙalanci. A wannan lokaci Mimi ta ce yawanci lalacewar taɓarɓarewar tarbiyya yana da alaƙa da laifin iyaye.
Da na samari.
Da na samari?
Tabbas, da na samari ma.
Menene laifin saurayi lokacin my attention is to somewhere else?
Laifin saurayi shine zai iya zuwa ya yaudari yarinya da soyayya yayin da ta bashi full attention ɗinta, tana son sa. Yana ƙoƙari ya ga da wannan soyayyar yayi forcing nata dole ta aikata wani abu da yake buƙata. Akwai wannan ma sosai, su ma samari suna ɗaya daga ciki.
To amma shi kamar saurayin ai in kin ce yayi forcing ɗin zargi ne, an taɓa forcing ɗinki ne?
Ba zan ce maka eh, ba zan ce maka a'a ba a wannan tambaya.
To me yasa?
Saboda ni gaskiya haka bai taɓa faruwa da ni ba. Ai ka san akwai sakin fuska, sannan kuma although na yi soyayya gaskiya sosai kuma na sha wahala.
Ana gaba, karki gaggawa, akwai an tana gaba.
A'a, na sani, faɗa maka nake, ai wannan ma duk layin ne. Ka gane? Amma kuma gaskiya wannan Gaskiya ni dai bai taɓa faruwa da ni ba.
To, ga ki uwar marayu, yanda aka ce miki uwar marayu, kina da wani buri ne a game da 'ya'ya marayu domin tallafa musu ko kuma wani abu, ko kuma iya sunan Gamjin ne kawai babu wannan zuciya?
A'a, ina da shi wallahi.
Menene burinki?
Ina da wannan burin sosai. Saboda ina tausayawa marayu. Marayu abun tausayi ne. Tabbas. Sannan kuma da marasa ƙarfi duk ina tausaya musu, kuma idan har Allah ya bani hali ina ƙoƙarin taimaka musu.
Me burinki a kan marayu? Kina da wata ajanda na ƙirƙiran wani foundation ne ko kuma a'a wani abu dai haka domin kiga kin ciyar da marayu gaba, kin taimaka musu, tunda ke uwarsu ce?
To, ina da shi, amma gaskiya sai zuwa gaba.
To Allah ya cika miki burinki.
Amin ya Allah.
Ana ta cewa budurwa ko kuma mu ce 'yan mata, 'yan mata. Menene ya dace 'ya mace budurwa ta zama a cikin al'umma? Appearance ɗinta.
To, ita 'ya mace ko da yaushe an san ta mai jan aji ce, mai ado ce. 'Ya mace budurwa yana da kyau a cikin al'umma ta zama mai haƙuri. Haƙuri yana ɗaya daga ciki. Ki zama mai haƙuri saboda a rayuwar yanzu za ki kalli abubuwa da yawa. In dai kina budurwa yanzu dole za ki fuskanci abubuwa da yawa. So mu ma muna facing irin wannan challenges ɗin dama. To dole sai kin kasance mai haƙuri sannan mai yafiya. Yauwa. Kuma ita 'ya mace fa 'yar ado ne, ya kamata wannan ma a sa shi a ciki.
A'a, to yaya labarin tarbiyyanta kuma yake, yaya ya kamata ta zama a tarbiyyance? Misali physical appearance ɗinta wanda an ganta za a ce wannan wance mai tarbiyya ce, ta fito a gidan mutanen kirki.
Kaga wasu lokutan ko ana cewa mace mai girman kai. Mace mai girman kai fa ba girman kai ba ne, jan aji ne da kama mutunci. Idan har kika ja ajin nan, aka kira ki da mai girman kai, to ki yadda ke mai girman kan ce. Ki ci gaba da girman kan, ki ja ajinki. Wannan abin da kike yi zai ja wa iyayenki mutunci, zai ja miki mutunci, sannan kuma ko su kansu ɓata gari za su yi tsoron zuwa kusa da ke.
To, gaskiya ne. Na ɗan ɗauki jawaban nan, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin ya Allah.
Mimi, muna dai gaba ɗaya akan maganar tarbiyya. Me yasa rashin tarbiyya yayi yawa yake bayyana a cikin mata, especially 'yan mata? In kika duba social media, TikTok, Instagram, Facebook da sauransu, mace tana yin duk abin da ta ga dama budurwa, na biɗala da sauransu fiye da namiji. Namiji ba zai fito yayi wani abu na rasar kunya fiye da yadda mata suke ba. Me ya jawo wannan abun?
To, wannan dai zan iya cewa akwai rashin mafaɗi. Na farko kenan. Kar ka ce TikTok, kar ka haɗa ni da mutanen. Ba haka ba, ai dama account ɗin nawa bai wani ƙarfi ma ballantana su nome shi, amma gaskiyar magana zan iya cewa akwai ƙarancin tarbiyya. Ka gane? Irin mata na TikTok da zaka gansu, ba laifi ba ne yin TikTok.
Kina da handle ne ke ma?
Ina da shi, amma kana ji, ba laifi ba ne ba yin TikTok.
Me kike posting kamun mu ci gaba? Kina rawa ne?
Wannan dai a'a, duk wannan bana yi. Sannan ma ni a page ina ba za maka ganni wai irin na yi bidiyo.
Go ahead, go ahead, Ci gaba.
Yauwa. So wannan rawa-rawa da kaɗe-kaɗen nan da zaka ga mata suna yi, to gaskiya ba wai kamun kai ba ne ba. Rawa ba laifi ba ne.
Me yasa yayi yawa cikin mata wanda har ake zargin 'yan mata 90% ɗinsu tarbiyyansu yana rugujewa? Aka ce iya yadda ka gansu dai a gari normal, amma wayoyinsu za su iya rawa ko wani abu makamancin haka. Yaya ake zargi ne ko hakan ne?
To, haka ne.
To me yasa ya za a
Wani lokacin haka ne, wani lokacin kuma zai iya kasancewa zargi saboda ai ba kowa ba ne yake yi. Amma dai ana yi, tabbas ana yi.
Ah, shin da gaske ne, duk da kin yi magana, da gaske ne iyaye na ba da gudunmawa wajen lalacewar tarbiyya ɗin nan?
Da gaske ne.
To me yasa kika ce haka? Ba mu dalilai da Allah guda uku.
Kaga na farko, Dalili na na farko, na faɗe shi farko amma zan ƙara maimaitawa. Yarinya za ta fita, uwa ba tare da ta tambaye ta ina za ta je ba. Na biyu, za ta dawo da kuɗi a hannunta ba tare da uwa ta tambaye ta a ina ta samu wannan kuɗin ba. Bayan kuma kin san ‘yarki ba ta sana'ar komai, ba kasuwa take ba, ba sana'a take ba, ba wani aikin gwamnati take ba, ballantana a ce ta samu kuɗi. Yauwa, wannan yana daga ciki. Sannan na uku, iyaye suna yi wa ‘ya'yansu wata kalmar wanda ita kuma take causing yaran su lalace. Ɓacin rai na uwa, ka gane? Sai ya sa ta ta faɗa wa ‘ya kalmar wannan, ita kuma uwa bakinta kaifi ne da shi. Maganar gaskiya, uwa bakinta yana da kaifi. Kalma ɗaya za ta faɗa miki kuma ya bi ka.
Ma'ana iyayen suna yi wa 'ya'yan baki kenan?
Tabbas kuwa ana samu. Uwa za ka ji wai ɗanta da ta haifa a cikinta tana iya ja masa Allah ya isa. Ko kuma ta ce je ka za ka gani. Baya ga haka kuma wai sai ka ji uwa tana cewa yanda kika min daidai da yanda kika min, ke ma insha Allahu sai an miki fiye da yanda kika min.
Ba kya tunanin cewa su iyaye su 'ya'yan su suke hurting ɗin iyayen ko kuma suke ingiza su in ransu ya ɓaci su yanke wannan? An ce fa uwa tana son ‘yarta fiye da duk wani tunani.
Wallahi ni kaina zan faɗa maka. Uwa tana son ɗanta fiye da tunani, saboda a duk duniya baka da ya ita. Uwa tana son ɗanta sosai, amma ɓacin rai yana sa ta tayi wannan kalmar. Akwai wata matar kawuna, zan iya ba da misali a kanta. Yara suna ɓata mata rai sosai saboda ‘ya'yanta yawanci ma maza ne, matan nata guda biyu ne. Wallahi wannan matar haka yaranta za su ɓata mata rai, ranta ya ɓaci sosai. Amma ka san ƙarshe me take gaya musu?
A'a.
Sai dai ta ce Allah ya shirye ku. Kaga kalmar da take faɗa musu kenan. Allah ya shirye ku. Ko kuma ta ce kai wa'innan yaran akwai 'yan albarka, Allah ya muku albarka. Bayan ta yi fushin ta fuce, za ta zo ta zaunar da 'ya'yan kuma ta musu faɗa, ta musu nasiha. Yanzu gashi ita wannan haƙurin da ta yi ta ci riba. ‘Ya'yanta har kwatance ake da su a cikin anguwa wurin tarbiyya mai kyau.
So gaskiya ne wannan abin ya kama tunanina. Wane kira za ki yi wa iyayenmu a daidai wannan lokaci?
Gaskiya iyayenmu mata na gida, ina roƙon su da su daure, su daure wa zuciyoyinsu a duk lokacin haƙuri, kar su yi ƙoƙarin ɗaukan mataki a lokacin. Su bari tukunna idan lokacin da suka huce zuciyoyinsu suka yi sanyi, tukunna su kira mu su mana nasiha. Yi mana baki yana ɓata yara sosai, yana gurɓatar da yara ba ɗan kaɗan ba. Saboda duk abin da uwa ta faɗa ya wajaba ne akan ɗa. Tabbas ya wajaba ne akan ɗa. To don haka ina roƙo ne ma wannan, don Allah iyayenmu su ci gaba da haƙuri da mu, su ringa yi mana addu'a a koda yaushe. Insha Allahu mu kuma ba za mu ba su kunya ba. Don Allah su ci gaba da mana addu'a, sannan kuma su ƙara da haƙurin nan dai da muka nema. A yi haƙuri.
To, masha Allahu, amin. Allah sa iyaye sun ji, kuma Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Wane saƙo za ki isar wa 'yan mata duba da cewa su ma nan da shekaru su ma iyayen wasu ne? Abubuwan da suke posting a kafar sadarwa na TikTok ba su tunanin ana iya ajiyewa kamar mu masu screenshot. Mu ajiye mu ce ga mamanki nan suna irin tana yin rawa a TikTok. Wane saƙo za ki isar musu domin kamun kai?
To, zan iya cewa dai kowacce dai ta ringa tunani cewar ita ma wata rana uwa ce. Mu mata cikinmu ba wai an yi shi kaɗai don iya cin abinci ba ne ba, har da ajiye ɗa. Sannan kuma ta ringa tunani cewar ita kanta abin da take aikatawa mahaifiyarta ba wai so take ba. Iyayenka kake yin wani abu. Yauwa, don haka ina fatan Allah ya shirye mu baki ɗaya, amma dai a yi ƙoƙari a gyara. Ba za fa mu so fa mu
Haka, yanzu ke ɗin ma ba za ki so abin da kike yi ‘ya'yanki su yi ba?
Wallahi akwai abin da ba zan so abin da nake yi, akwai abin da ni kaina wanda nake yi ba zan so ‘ya'yana su yi ba. Da gaske ne.
Kamar me?
A'a, ka san kowa yana da nasa sirrin. Amma dai gaskiya akwai abu da yawa wanda ni kaina ba zan so ‘'ya'yana su yi abin da nake yi ba. Kuma tun yanzu ina yi wa ‘'ya'yana addu'ar Allah ya shirya mun su kafin su zo su ma.
To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Ni mabiyinki ne a kafan sadarwa. Nakan bibiyan pages ɗinki. Na ga kina tallan meat pie, cibi, awara da sauransu. A daidai wannan lokaci menene kiranki a mata? Kin yi zargin cewa mata suna tambayan maza kuɗi ko?
Mm, akwai wannan.
Ke kuma gashi kina yin sana'a.
Mm.
Haka ne? To wane kira za ki yi wa mata domin dogaro da kai?
Gaskiya mata su dogara da kansu. Yana da rufawa kaina asiri. Sannan kuma kar in fita in roƙi wani ɗa namiji ya zama min kamar zub da mutunci. Kaga yanzu ana fuskantar wani ƙalubale wanda idan ka tambayi ɗa namiji kuɗi yau, gobe, jibi zai gaji da kai. To shi ma sai ya fara requesting wani abu daban wanda shi ma ya zama ba daidai ba. To daga nan ne ma za ka ga wasu sun lalata wasu 'ya'yan. So ina wa mata jan hankali, kai ina jan hankalin mata akan sana'a. Sana'a abu ne mai kyau. Idan har kina kasawa kina siyarwa, ba za ki rasa biyar ɗinki, goman ki ba wanda za ta rufa miki asiri ba tare da kin tambayi wani ba. Ballantana ya zo ya wulaƙanta ki ko kuma ya gaya miki abin da ba za ki ji daɗin sa ba. Ba iya cibi da awara na tsaya ba.
To, yanzu dai ina so ki ce kina so ki nuna min cewa za ki ga tallata hajar ki a gaban sadarwa na Sabiya Mai Jirgi.
Na yi sana'o'i da yawa. Ba talla ba ne wannan. Ai dama ba wai talla aka zo ba.
Na'am, to to me da me me da me kike sayarwa da kika yi an
So ne da shi tun ina yarinya. Na taso da kasuwanci kuma da son kasuwanci tun ina yarinya. Ina kiwo.
Kiwo kamar na me?
Ina kiwon kaji.
Saniya?
No, kaji, agwagi.
Okay.
Dan su ma duk kaga abubuwa ne na kiwo da awakai. Ina kiwon su kuma wa'innan abubuwan da nake kiwo ɗin da wannan sana'ar tawa ne idan na ɗan samu riba ta nake siya na ajiye don gobe. Idan wata matsala ta ta tashi, da in fita in roƙi wani ya wulaƙanta ni, gara in ɗaga wannan abun nawa in sai da shi. To in na siyar zan rufa wa kaina asiri, zan rufa wa gidanmu asiri, kuma sannan mutuncin iyayena yana nan a lulluɓe.
Allahu akbar. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Jarin nawa kika fara? A ce Mimi an baki 1 million a daidai wannan lokaci, wataƙila wani mai kallon mu zai ce ya ga wata zugegiyar budurwa tana neman jari. A ce an baki miliyan, assuming an baki 1 million, wace sana'a za ki fara da 1 million ɗin nan?
To, sana'ar da zan fara da 1 million? Yanzu dai kaga gaban mu azumi ne.
Na'am.
Kuma sallah ne gaban mu. To da wannan 1 million ɗin zan iya na sarin kayayyaki.
Kamar na me?
Kayayyakin sallah da kuma kayayyakin shan ruwa na azumi saboda yanayin unguwar mu.
Duk na miliyan 1?
Eh, zai iya kasancewa in ware 700,000. Ka gane? Idan na ware 700,000, 700,000 za ta min ɗan sai abubuwan sallah wanda zan fitar in siyar ma wasu, sannan in samu riba ta a kayi. Sannan wannan 300,000 da ta rage ɗin zan iya in siyo siga, ko da ban sai buhu ba zan sayi rabi na san a cikin kuɗin nan, sannan zan siyo kayan zoɓo da sauransu in ajiye a cikin gida wanda za a ringa zuwa ana siya.
Banda atamfa?
Shine na ce maka wa'innan kayayyakin sallah ai su ne wanda na ware dubu ɗari bakwai.
Duk A miliyan ɗin kenan.
Eh mana.
To Allah Ubangiji ya kawo da zai baki 1 million, 'yar kasuwa.
Amin.
Ko da kin yi business ne kina secondary school?
Wallahi ban yi ba.
Mimi, mun ta maganar soyayya a baya. Ko? Mun ɗan yi maganar soyayya, kin ce wasu mazan suna, duk dai kin zargi maza, ni zargi zan ce saboda ban tabbatar ba, ban da evidence. Kuma ana iya kallon mu. Bari mu duba cewa Mimi ta taɓa yin soyayya, kina soyayya ne?
A yanzu haka?
Eh.
Ina yi.
So
A yanzu ina soyayya tabbas.
Soyayyar aure ko kuma soyayya dai a soyayya social life?
Soyayyar aure nake masa, kuma shi ma na tabbatar ita yake mun insha Allahu.
Ya labarin yaudara, an taɓa yaudaran ki a soyayya?
Eh mana. An yaudare ni.
Ya kika ji da aka yaudare ki?
Ai kowace ƴa mace, ba ma ƴa mace ba, har ɗa namiji, idan har an yaudare shi, dole za ka ji ba daɗi.
Wace iriyar yaudara aka miki? Ki ɗan bamu labari domin ya zama izina ga sauran mata da ke kallon mu, domin kar su faɗa irin wannan tarkon, in dai zai yiwu, in bai takura maki ba.
To, labarin ba mai tsawo zan bayar ba, kuma ba lallai ya kasance da yawa ba. Yauwa. An yaudare ni lokacin da na kasance ina na rabu da kowane ɗa namiji, in tsai da shi shi ɗaya. Amma ƙarshe sai ya zamana an mun cin amana.
Kaman yaya?
Ya koma kan ƙawata.
Inna lillahi. Ya koma kan ƙawarki, amma baki tunanin laifin ƙawar ne da ta bashi room?
Da laifinta. Ina ɗaukan hakan da laifinta.
Ya koma kan ƙawanki?
Tabbas. To, wannan dai an yi min shi tabbas. Sannan kuma akwai wanda aka mun shi ma kamar irin wannan ne, na so shi sosai a raina, na yadda da shi 100%. Har ma iyaye sun shiga maganar kaɗan haka, an fara magana. Ƙarshe ta sanadiyyar ya turo gida, ya turo gida, bai turo ba. To kalma ɗaya dai ita ta sa ma gaskiya na haƙura da shi. Wai lokacin da nake tambayansa a kayan ya iso gida, ya har yanzu shiru, an ce ya turo iyayensa magabatansa bai turo ba. Sai yake ce mun wai na gaji da gidanmu ne?
Subhanallah.
To kaga wannan kalmar ba ta da daɗi, gaskiyar magana.
Da aka yaudare ki, wani irin situation kika shiga?
Na ji ba daɗi. Ina ji ma a lokacin zan iya haƙura da soyayyar kowane ɗa namiji. Saboda a time ɗin har ma ina tunanin cewa ni na cire aure. Ka gane? Sai ƙarshe na yi tunani in ce to ba haka ba ne ba, ƴa mace darajar ta gidan mijinta. Don a koyaushe ma ƴa mace gaskiya ta fi daraja a gidanta.
Yanzu
Ba ma a koda yaushe ba ne, koyaushe ma gaskiyar maganar ƴa mace aure shine darajarta.
Yanzu shi wanda kuke soyayya a daidai wannan lokaci yana kallon mu, shi ɗin ya iso gidan ne ko kuma har yanzu shi ɗin bai kama ƙarasowa gidan ba?
Bai iso gida ba.
To meye kiransa gare ki?
To, ina masa fatan dai kawai Allah ya iso min da shi lafiya.
Ana zargin yaudara. Ana zargin yaudara a cikin al'umma. Wasu su ce maza ne sun fi mata, maza ne suke yaudara, mata kuma su ce maza ne suke yaudara. Ke a tunaninki wane ne, wane jinsi ne suka fi yaudara a soyayya?
Gaskiya kowanne suna yi.
To amma wanda ya fi?
Mata.
Mata suna da yaudara?
Mata suna yaudara.
Allahu Akbar. ‘Yan uwa masu kallon mu, ga wata baiwar Allah guda ɗaya da ta shigo kafan sadarwa na Safiya 15 ta ce mata sun fi maza yaudara. Me yasa kika ce haka? Duk da an yaudare ki kuma kika faɗa.
Eh. Soyayyar gaskiya ta yi ƙaranci. Wata macen za ta tsaya da ɗa namiji ne don kuɗinsa. Kuma idan ta same shi za ta aure shi, ba wai don tana son sa ba, don kuɗin za ta aure shi. To kaga wannan ana tsammata duk lokacin da kuɗin ya ƙare kenan za ta iya rabuwa da shi. Wata kuma tana son wani ne don wata buƙatar ta na zuwa gidan biki, mai abun hawa kenan, ya ɗauke ta, ya kai ta anguwa, ya dawo da ita. Ka gane? To daga baya kuma ta ajiye wanda take so a gefe fa. Ta ajiye wanda take so a gefe. Gaskiya muna da wannan halinmu ne nake gaya maka. Kin ajiye direba kuma kin ajiye wanda kike so na aure a gefe. Duk akwai wannan. Muna yi tabbas.
To gaskiya ne. Mimi, da soyayya da abota.
Soyayyar in ta tsakani da Allah ne fa.
Eh, dan mu ɗauka dai kawai soyayya da abota, wanne kika fi so?
Duk biyu.
Ah no, choose one.
Gara abota.
Me yasa kika ce haka?
Abota ka sa a ranka dama abota ne, ba wai soyayya ba. Idan aka ce soyayya ne, to za ka sa mutum a ranka, a yayin da ya rabu da kai za ka ji baƙin ciki. Idan abota ne, don kun rabu baka da wata damuwa, baka da wata matsala mai yawa. Saboda dama aboki ne. Baka sa shi a ranka irin sosai sosai ɗin nan ba.
To gaskiya ne. Na'am. Me saƙonki ga Ga masoyanki, ko kuma mu ce da sauran mutane da yawa a daidai wannan lokaci? Dukkan masu kallon mu.
To, ni dai ba abin da zan ce a masoyana, sai dai in ce musu na gode. Allah kuma ya bar ƙauna. Sannan ina mana fatan alkhairi da fatan shiriya a koda yaushe.
Menene babban burinki na rayuwa?
Babban burina na rayuwa?
Focus.
Yanzu babban burina gaskiya shine in yi karatu na, in kammala digiri ɗina, kuma in samu aiki don in tallafa wa iyayena, sannan kuma da al'umma, masoya. Kai, har da ma maƙiyan gaba ɗaya, don duk wanda ya zo mu muna son sa.
Leave it.
Gaskiya ina burin haka sosai.
To,
A na manta ɗaya. Ina so na yi aure. Ina burin auren wanda nake so sosai sosai. To kaga shi ma wannan yana cikin burina.
To Allah ya cika miki burinki.
Dan kaga yanzu haka karatun da nake nema, ina fatan a ce na yi shi da igiyar aure a kaina.
Allah sarki.
Saboda ƙalubale irin na karatu.
To Allah ya cika miki burinki.
Amin ya Allah.
Duk da mun kusa da ƙarshe-ƙarshen shirin, meye aka taɓa miki wanda ba za ki taɓa mantawa da shi ba?
Akwai.
To menene?
Akwai lokacin da aka min wani sharri. Wanda kuma na kusa da ni ne ya mun. Makusanci fa sosai, makusanci da ka sani, shi ne ya mun wannan abun. Ne mun na yafe masa darajar mahaifiyata. Na ƙyale magana. Amma ba zan taɓa mantawa da shi ba wannan. Tabbas.
An miki sharri kenan.
Sosai ma, kuma babba ma gaskiya, wanda har ya yi sanadiyar mahaifiyata. A lokacin gaskiya na fuskanci dai wata iriyar rayuwa sosai gaskiya marar daɗi.
Ba ki manta da wannan situation ɗin.
Ba zan manta Ba zan manta da shi ba gaskiya.
Me kuma kika fi so, Mimi, a rayuwanki? Me kika fi so?
Gaskiya da amana, riƙon amana ba. Ina son mutum mai gaskiya. Duk yanda gaskiya take, komai ɗacinta, ka faɗa mun zan ji daɗi. Ina son wannan abun sosai.
Me ya fi sa ki farin ciki? Me ya fi saurin sa ki farin ciki a rayuwa?
A ce yau na yi wa mamana abu ta ce Allah ya miki albarka. Ina son wannan abun sosai sosai. Idan na kawo mata abu ta ce mun Allah ya miki albarka. Kai, ina jin daɗi sosai wallahi. Ina jin daɗi tabbas.
Me ya faru da ke na baƙin ciki wanda in kika tuno shi za ki ji mood ɗinki ya canja gaba ɗaya?
Na gaya maka da wannan sharrin da aka mun. Sannan kuma da wannan yaudara da aka mun.
Ba ki taɓa mantawa da su ba.
Ba zan manta da su.
Wane saƙo za ki isar wa wanda ya yaudare ki? Wataƙila ga bidiyo clip ɗin kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News. Ba za mu ambaci suna ba. Me ya saƙon ki gare shi?
Ba zan ce mai komai ba, ni sai da masa fatan alkhairi, kuma Allah ya ba su mata na gari.
Bai yi aure ba kenan?
Bai yi ba. Duɗinsu ma ba su yi aure ba.
Da su.
Ma ƙarshe tattarawa matai ta bar garin gaba ɗaya.
Mimi tana da yawan ciye-ciye da sha'awar abinci kika fi so?
Na kwaɗayi.
Eh, wane iri kenan? Kalan abinci aka ce, ba mu san na kwaɗayin ki ba ai.
A'a, ni komai ina ci. Kaga yanzu misali mamanmu ta yi min shinkafa da wake na da mai da yaji. Haba malam, ya ji salad da kayan haɗi. A ina son wannan abun sosai.
To masu sauraro, duk wanda yake so ya faranta wa Mimi rai, kada ya kawo mata chocolate waye waye, kawai ya kawo mata shinkafa da wake.
A ɗan wake.
Ok, ta canja kenan.
No, duk ina son su ne ai.
Ok. Duka duka mun zo kusan ƙarshe ƙarshen shirin, wanda a daidai wannan lokaci, wannan lokacin naki ne. Saƙon gaishe gaishe ne da zaki isar wa wayansu 'yan uwa da abokan arziki da iyaye da sauransu duka, wataƙila su ga sunayensu a kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News. Bismillah.
To gaskiya ba zan ce ga wanda zan ware ba. Ni ina gaishe da duk wani masoyina, abokai da 'yan uwan arziki, saboda ni gaskiya mutumiyar mutane ne. Idan na ware wannan, na ware wannan, ban sa wannan ba, wannan ba zai ji daɗi ba. Don haka
Kowa akwai amininsa.
Yanzu ga mama da take ce Allah miki albarka, ba za
Ita ce ai babbar aminiya ta wannan. Ai wannan ita ce babbar ƙawa, babbar aminiya kuma abokiyar shawara. Kowa ya san ni da mama.
Masha Allah. Yan uwa masu sauraro, wannan tattaunawa kenan da muka yi da Hauwa'u, wanda muka fi sani da Mimi, wanda ta shigo kafar sadarwa na Sabiya Fitin Online News. Sannan Mimi, abu na ƙarshe shine makin nawa zaki ba wannan kafar sadarwar, duba da kin zo kin ga abubuwan yadda suka gabata? Kuma wane kira zaki wa 'yan uwanki mata domin su shigo wannan kafar sadarwar su ma su ba da wani gudunmawa nasu?
To, wannan dai zan iya cewa wannan kafar sada zumunta, oh sorry, me zan ce? Me zan kira ku?
Kafar sadarwa.
Kafar sadarwa ko? Ba sada zumunta ba, shine za a ce social media. Kafar sadarwa. Gaskiya zan iya bata makin, ya ka tsaya kake kallo na? Zan iya baku 98.
To muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Zan iya, saboda ka san kai malami ne, ba a bada maki complete a baka 100 over 100. To ai kaga abun yayi ba daidai ba. Yawwa, 99, 98 haka yayi.
So masha Allah, yan uwa, kamar mun zo ƙarshe, amma kuma wane kira zaki yi wa sauran mata? Baki fuskanci ƙalubale na cewa Mimi ke za a yi interview da ke a kafar sadarwa a posting ɗinki ko wani ƙananan maganganu ba?
Ban fuskanci wannan ba saboda na sirrinta abu.
To in kuma aka ganki yanzu a kafar sadarwa gidan TV Sabiya?
Sai ka toshe kunnenka, ka rufe idonka. Dama rayuwar yanzu ai haka ne.
A ni dama normal nake, ni ba ni da matsala.
No, ba kai nake faɗa ba, wai gani ɗin.
Okay.
Idan sun zo suna mun magana, sun ganni haka, sun ganni haka, a cikin abin da na faɗa babu mummuna. Sannan kuma kira na yi.
Na'am, ga mata especially abin da ke damu.
Kuma nake neman a yi gyara. To sai nake ganin ai ba wai abu ne da ya kamata a dawo ana challenging ɗina a kayi ba ko? Yauwa, kamata yayi a ce wannan abun da na yi ma na sami waɗanda za su bi bayana a kayi, su ma su nuna jin daɗin su. Inda hali ma har su zo su nemi su yi hira da kai kamar yadda ka nemi kai hira da ni yanzu, su nema su yi su ma don su faɗi abin da yake ransu domin gyara. Yauwa, ni na yi haka ne domin samun gyara da kuma maslahar rayuwa yanda muke yanzu.
To muna miki fatan alheri, kuma duk lokacin da wannan kafa ta buƙaci tattaunawa da ke, za ta tura miki invitation kamar yadda ta zaƙulo ki a daidai wannan lokaci. Kuma sauran mata ma ƙofa a buɗe take, akwai filin talla, akwai filin zuwa a ce na iya yin saƙa ko wani abu makamancin haka, domin abin da zai amfanar da al'umma. Ba muna ɗaukowa mata kawai ko wasu wadda ba su da manufa. You know? In baka da manufa, ba abin da za ka isar wa kafan sadarwa na Sabiya Fitin. Ko da wata ta ce ina so mu yi interview, in ce miye manufanki, me zai amfani al'umma, shine hikima. Muna miki fatan alheri kuma Allah mai da ke gida lafiya.
Amin ya Allah, na gode sosai sosai.
Thank you very much.
Na gode.
Kunna mana fankan nan.
Au.